Da za mu yi haƙuri mu kamanta abin da yaron nan ya kamanta, wallahi da mun fita daga cikin halin da muke ciki a yau. Wallahi da mun fita daga cikin halin da muke ciki a yau. Domin wannan yaron ya yi amfani da faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafin shi mai tsarki, sura ta 65, aya ta 2 zuwa aya ta 3. Allah ya ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib."
Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta karrama Salisu Abdulhadi, dan asalin karamar hukumar Kankiya, da ya tsinci kuɗi naira miliyan 100 ya yi cigiyar mai su ya bashi abinsa. Da majalisar mai wakiltar karamar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya gabatar da ƙudurin akan hali na ƙwarai da yaron dan asalin karamar hukumar Kankiya ya nuna a zaman majalisar na ranar Litinin 4 ga watan 3 shekarar 2024.
Na farko dai, kamar da ka sani, wanda yaro dan agaji dan karamar hukuma ta ne mai suna Sale, dan majalisa ne wanda ya samu tarbiyya daga malaman ahalin suna na karamar hukumar Kankiya, musamman su Sheikh Musa Abubakar da su Malam Umar Faruk da sauran manya-manyan 'yan ahalin suna da ke Kankiya. Ɗalibi ne wanda ke karatu a makarantar boko da ta addini, kuma Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba shi kyakkyawar ɗabi'a wadda ta sanya ya zama cewa zakara ne jajirtacce. Wannan tarbiyya ta sa shi wannan bawan Allah da kake gani gaban ka, Mr. Speaker, an waye gari a karamar kuma Kankiya kwanakin ba ta gabata, wata baiwa Allah ta zidda kuɗi akan tafarkin tafiya ta ƙasa mai tsarki, wanda yaro ya tsinci wa'annan kuɗi, wa'anda kuɗi an kimanta su za su kai darajar naira miliyan 100. Da ƙarshe ya ta ya nuna mahaifiyar shi, aka sa cigiya, mai kuɗin ta zo ta bayyana da abin da ke ciki, ta ɗauki wani abu ta bashi, ya ce ya gode, shi ya yi domin Allah ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar a ƙaramar hukumar Kankiya ta gabatar da shi ga reshen jiha, jiha ta gabatar da shi ga ta ƙasa. Wannan ya samu asali bisa kyakkyawar ɗabi'ar da ya samu da kuma wa'azin da ya yi ba tare da aya ko hadisi ba, kamar yadda Sheikh Bala Lau ya faɗi. Ya yi wa'azi da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan ta sanya ƙungiyarsu ta agaji ta ƙasa ta karrama shi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya mashi kyakkyawar tarba, ya kyautata mashi, ya mutunta shi, ya mai kyauta. Akwai wani majalisa da aka samu labari shi ma daga Zamfara, shi ma ya yi mashi gagarumar kyauta. Sannan ita kuma ƙungiyar Izala ta yi mashi albishir da kujerar Makka, bi iznillahi bana da shi za a tashi. So mai girma kakakin majalisa, sai na kalli nima a matsayina na wakilin karamar hukumar Kankiya, yana da kyau inda nake aiki in gabatar da wannan yaro domin ku shaida, ku tabbatar da cewa cikin karamar hukumar Kankiya akwai waliyan mutane wa'anda ba wai miliyan 100 ba ko miliyan 1000 suka tsinta za su maida. So ina roƙo da wannan gida mai albarka da 'yan uwana da su karrama shi. An buƙaci ƙungiyata ta Magemu Dole Foundation ta karrama shi, sai nake kallon matsayinta da girmanta bai kai majalisar dokoki ta jiha inda nake aiki ba. Wannan shine dalilin da yasa na gabatar da shi. Ina roƙon goyon bayan ku na abokan aiki na, mai girma kakakin majalisa, da shi ma wannan bawan Allah a sa mashi albarka, a ƙara mashi word encouragement, a ƙara mashi ƙwarin gwiwa, kuma a kira ga al'umma na jiha, musamman matasa, da su ɗauki kyakkyawar ɗabi'a da shi wannan bawan Allah ya display.
Bayan gabatar da kudirin, kakakin majalisar Right Honorable Nasir Yahaya Daura ya ba da dama ga 'yan majalisar, inda suka tofa albarkacin bakin su akan halin mutanen kirki da yaron ya nuna.
Zan yi amfani da wannan dama in shiga cikin wannan karamci da ake ma wannan ƙane namu, domin ya yi abin da za a jinjina mashi, kuma ya yi abin da yake da tsada, yake da wahala a cikin wannan lokaci, a cikin wannan ƙarni mai wahala. Samun irin wa'annan matasa a cikin ƙasar nan abu ne mai wahala. To amma da yake ya samo tarbiyya, kuma mutane na Allah ba su ƙarewa har kullum. Akwai wani abin in ka ji shi sai kai tunanin a cikin wannan ƙasa za a samu wannan abin. Mutumin da zai tsinci irin wannan kuɗi maƙudai kuma ya bar abin tsakanin shi da Allah.
Kuma ya fito a kai abin nan hannun mai abin a bashi. Gaskiyar zance, a wannan zamani abu ne wanda yake da matuƙar wahala. A wannan bagire muna mashi addu'a da shi da iyayen shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya yi, Allah ya sa ya zama shiriya ga sauran matasa da kuma izina ga sauran matasa. Shi kuma Allah ya saka mashi da alkhairi, ya sa wannan abin ya zama mashi ɗaukaka ta duniya da lahira. Allah ya mashi kyakkyawan jagoranci, ya tabbatar da gadigan shi a cikin irin wannan tarbiyya da ƙana'a da abin da ya yi, wanda wannan abin ƙarara kana iya yi mashi kyakkyawan zaton samun irin wannan sakamako ne wanda muke maka fatan Allah ya sa ya zama maka shiga aljanna ta firdausi. Allah kuma ya kama maka, ya ƙara tabbatar da kai bisa wannan tarbiyya da tsayuwa akan gaskiya, ya hore mana matasa ire-irenka, domin abin alfahari ne a jihar mu da kuma ƙaramar hukumar Kankiya. Allah ya kyakkyawan jagoranci, Allah ya sanya albarka. Mun yi wannan dan mu zaburar da wasu matasan, kai ma mu ƙara maka karsashi da kuma jin abin da kai ka doge akan wannan ɗabi'a. Allah ya kama maka, Allah ya shige maka gaba.
Kuma muna ƙara kira ga masu tasowa da mu kanmu, duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Na duk inda muka ji tsoron Allah, Allah zai kawo mana mafita. Kuma muna kira ga ita kanta gwamnatin jiha, idan za ta diba shi wannan ba Allah da Allah ya albarkace mu da shi, a yi mai tanaji. Idan har kila ko bai taɓa zuwa wani karatu ba na wanda kila na ƙara karatu mai zurfi, to a yi mai wani tanaji wanda za a taimaka mashi ya je ya ƙara yin karatu mai zurfi, wanda kuma zai taimaki al'ummar jihar Katsina kan tarbiyya. Saboda duk ilimin da aka ce babu tarbiyya a cikin shi, to za a ga ilimin yana da naƙasu. To shi ko tun Allah sa ya samu tarbiyya, da izinin Allah duk karatu da za a yi zai zama mai amfani sosai ga al'umma. To Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da aka bani faɗi. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan yaro da kuma sauran al'umma musulmi.
Distinguished colleagues, ina so amfani da dama in yaba ma wannan yaro akan wannan kyakkyawan hali da ya nuna na tsoron Allah da kyakkyawar tarbiyya ta musulunci. Kuma kamar yadda dai ake ta bayani, wannan yaro abin da abin ayaba ne, abin a gode mashi ne, kuma abin alfahari ne a cikin al'ummar musulmai baki ɗaya, abin alfahari ne a ƙaramar hukumar Kankiya, jihar Katsina baki ɗaya. Kuma yadda ya ji tsoron Allah ya mai da wannan kuɗaɗe, to insha Allah Allah zai mai da mashi abin da ya fi haka. Kamar yadda wani dutsen ma ya jawo aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani hadisi nashi wanda ya fassara wannan aya cewa duk mutumin da ya samu wani abu wanda zai iya mallakar shi cikin sauƙi amma ta hanyar haram, amma ya ji tsoron Allah ya bashi, to Allah zai maido mashi wannan abin ta hanyar halas. To wannan hadisi ya tabbatar da wannan aya. Kuma insha Allah yadda yaron ya tsoron Allah ya maida wannan kuɗi, sai Allah ya maida musu ta wata hanya wadda kuma ta hanyar gashi ma an fara ganin ta, tunda an ce wani ya bashi miliyan 1, wani ya bashi miliyan 2, wani ya bashi kujerar Makka. To abin ya tafi kenan insha Allah. Kuma abin da ya burge ni, gaskiyar magana, wannan yaro ya samu tarbiyya ta iyaye, ya samu tarbiyya ta malamai, musamman cikin labarin da tarbiyyar da ya samu da gidansu ta burge ni. Domin yadda na ji labarin, an ce ko da ya mai da kuɗin ma da aka bashi tukuici, ya ce a yayi saboda Allah. Da aka matsa mashi ya ce a mahaifiyar shi ta hana shi karɓa, ya yi ne saboda Allah. Wannan ya nuna cewa mahaifiyar shi ta ba shi tarbiyya, iyaye sun ba shi tarbiyya wadda take abin koyi ne, abin azabar da iyaye ne su tarbiyyar da yayansu irin wannan tarbiyya. Kuma Allah ya hore mana ‘ya'ya irin ka, ya hore mana al'umma irin ka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
'Yan majalisa suka yi akan wannan bawan Allah ɗan uwana matashi. Abin da kai gaskiya ba iyayen ka kaɗai ka hidda kunya ba, ka fidda addinin Musulunci ga baki ɗaya kunya. Kuma ina maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya maida maka da mafificin alkhairi akan wannan abu.
Thank you, Mr. Speaker.
Wannan yaro ya wuce maganar karramawa. In akwai abin da ake nema wanda za a yi maɗa, to ya kamata wannan yaron a yaba masa. A shekaran jiya a social media ga wannan yaron ana karrama shi a Bauchi. Ban ma tunanin ma dan nan jihar ba ne, in ban da ɗazu da shi Honorable Kanke da ya zo yake cewa ai ɗan jihar Katsina ne kuma ɗan Kanke Local Government. Tsakani da Allah, tarbiyya irin wannan ne ina gani ba shi kawai yaron ya kamata a karrama ba, hatta iyayen yaron su ya kamata a karrama su kansu, saboda in ka ga abu haka to tarbiyya ce ta iyaye. To su kansu iyayen abun mutane ne waɗanda za a yaba masu a kuma gode masu, kuma mu kira da sauran mutane, mu iyaye mu ba 'ya'yanmu tarbiyya irin wannan wanda iyayensu suka ba shi tarbiyya irin wannan. A taƙaice kenan, muna mai fata alheri, muna fata kuma mu ma 'ya'yanmu su dubi irin wannan hali da wannan yaro ya aiwatar na kirki, kowa ya zama da abu ne na koyo da abin da yi. Assalamu alaikum.
Na miƙe ne domin ƙara nuna girmamawa ga wannan bawan Allah da ya bayyana kanshi a matsayin shi na cikakken musulmi na ƙwarai wanda ya yi abinda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu yi. Wannan abin da ake mashi a wannan gida na karramawa, muna yin shi ne domin ƙarfafa gwiwar sauran 'yan uwa, kamar yadda ɗan uwa ɗan majalisa da wakiltai ƙaramar hukumar Dutsin-Ma yanzu har ya jawo aya a cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi muhimmancin irin wannan aiki da ya yi da kuma yadda Allah ke saka wa bayan shi. To muna amfani da wannan dama in ƙara cewa Allah ya mashi albarka, Allah ya rayu shi albarka, kuma Allah ya sanya sauran al'umma mai koyi da abin da yi, domin wannan abin ayaba ne ƙwarai da gaske, ya nuna lallai shi jakada ne na musulunci. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya ƙara ba mu irin ka, ya yawaita mu irin ku cikin al'umma.
Cewa shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa ya ce wannan yaron ya yi wa'azi babu aya babu hadisi. Lallai wannan gaskiya ne. Kuma wannan yaron ya yi wa'azi ne ga dukkan jinsi biyu da ke cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Jinsi na farko shine mu da Allah ya ɗora mu haƙƙin al'umma a kanmu. Sannan jinsi na biyu su ne al'ummar da muke shugabanta. A yawo da kalmar da zan faɗa, sanin kowa ne, tsanani da musiba da bala'i da kuncin rayuwa, duk wanda ya ce maka babu shi a Najeriya a yau ƙarya yake, ko babu abin da ya jefa mu ciki sai rayuwar ƙarya ba ta gaskiya ba. Kuma da kowane ɓangare a yi haƙuri da wannan kalmomi. Da za mu yi haƙuri mu kamanta abin da yaron nan ya kamanta, wallahi da mun fita daga cikin halin da muke ciki a yau. Wallahi da mun fita daga cikin halin da muke ciki a yau. Domin wannan yaron ya yi amfani da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafin shi mai tsarki, sura ta 65, aya ta 2 zuwa aya ta 3. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mashi mafita, ya azurta shi ta duk inda ba ya tunani. Idan ba kuma asbabun nuzul na wannan aya yana da tsawo, ba zan iya kawo shi ba, amma kissa ne na wani sahabi da ke shi da suna Jalabib. Gurin Jalabib a rayuwarsa kada ya mutu sai ya yi aure. Kissan na da tsawo, babu lokaci da zan iya bada ta, amma ya cimma wannan burin nasa sanadiyyar sanin Ubangiji ya saukar da wannan aya. Dan uwa, wallahi mu koma mu gaskiya. Abin da zan rufe mana da shi, wata rana sai na Ali radiyallahu anhu, ya kuri musu speaker, ya yi tafiya ya dawo, ya saba yana koyi da manzon Allah. Koyi da yake da manzon Allah, bai shiga gidan shi kai tsaye sai ya saka raka'a guda biyu. Sai ya ba wani matashi na raƙumi shi. Ya gama sallah ya dawo, sai tarar da babu matashin, babu igiyar raƙumin, sai raƙumin kaɗai. Sai ya kira wani sahabi, sai ce ka tafi kasuwa, ga matashi mai kama iri kaza, ya cire igiyar raƙumina, in ka gan shi da igiyar raƙumi sai dawa yake so ya yi, a shi dirhami 2 ga yana ba zai wuce haka ba, ka sau ka kawo mana. Idan kuma ka tadda so yake ya ɗora ma raƙumin shi, to so wata sabuwar igiya ka kawo ɗora ma raƙumina.
Lokacin da ya da matashin a ƙasar da saidawa zai, da suka yi ciniki, sai ya saida mashi ita dirhami 1. Da ya dawo ya kama sai na Ali radiyallahu anhu, sai na Ali ya shiga yana murmushi. Sai matashin ya ce, "Ya Aliyu, ya kake murmushi?" Ya ce, "Wallahi lokacin da na bashi ajiyar raƙumina, ina da burin in na fito sai na bashi dirhami 1 kyauta. Da ya yi haƙuri na fito, da ya samu dirhami ta hanya halas, ba ta hanya haram ba. Yau waɗannan kuɗin da bawa Allah nan ya maida, kun fahimci Allah na tafi su ta hanya haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu Allah na tafi su ta hanya ko ba ba? An ce an je Bauchi an karrama shi, ga kujerar Makka, ga kaza. Wallahi miliyan 100 ce aka ce ka maida, in Allah ya ba za ka bara yawa ga wace yasa ta kanta ta dawo gare ka. Allah ka yi mana jagoranci.
Daga ƙarshe majalisar ta ba da takarda a rubuce ta girmamawa da karramawa tare da kyautar kuɗi naira 500,000 ga yaron mai suna Salisu Abdulhadi.
Clerk, ka rubuta recommendation akan wannan ƙoƙari da wannan yaro ya yi, tare da girmamawa da mutuntawa daga Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, tare kuma da takarda wadda za ka rubuta ma gwamnati cewar wannan yaro ya yi abin a zo a gani a jihar Katsina. Lalle gwamnati ta kula ta duba abin da ya dace na mutunta shi wurin ganin ta taimaki rayuwar shi ta kuma inganta al'amuran da yake da shi na yau da gobe. Na gode ƙwarai da gaske.
Ina amfani da wannan dama domin nuna godiyata ga wannan gida mai albarka da irin yadda aka mutunta ni, aka karrama ni, aka nuna min ƙauna, aka nuna min soyayya, da kuma wa'azuzzuka da yawa da aka yi min, da kuma ƙarfafa min gwiwa akan irin abubuwan da na yi, wanda nake fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da tabbatar da mu akan haka. Sannan ina ƙara godiya akan ɗan majalisa, musamman na ƙaramar hukumar Kankiya, da irin yadda ya nuna jin daɗin shi ga abun, yadda ya kirawo ni, ya nuna respect ɗin shi da komai. Ina godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan ina kira ga 'yan uwa matasa da sauran al'umma da su yi haƙuri duk wata irin jarabawa da ta zo mu bawa, musamman irin ko an samu akasi dukiyar wani ta faɗo wurinka ko wani abu, da ka yi ƙoƙari ka hannanta ta wurin mai ita. Domin wannan ƙaramin misali ne a cikin tarihin rayuwata, ko a mafarki ban taɓa tunanin zan shigo wannan gida ba, ni ko hanyar nan ma ban sani ba. Amma yau gashi cikin hukuncin Ubangiji, ta dalilin wani abu, gashi yau an bani dama na shigo wannan gida gaban iyayenmu, jagororinmu, shugabanninmu, har an bani dama in ce wani abu. So a gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske. Ina jan hankalin yan uwa matasa da mu kasance masu gaskiya da riƙon amana.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabarjani, Mobile Media Crew.